وبه نستعين وإنه هو خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. Masu bibiya ta wannan kafa ta Sadiq Aliyu Musa, ko kuma ce Ahlul Bait Daily, da ma ko ina ka kalla wannan bidiyo din, ina maka sallama irin ta addinin Musulunci, wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayanin da muka ɗauko na warware shubuhohin da Wahabiya suke da ma wasu wanda suke ganin aka tusa musu tunani kan cewa mabiya mazhabin Ahlul Baiti sun shiga cikin 'ya'yan Annabi ne, sun zaɓi wasu kuma sun bar wasu. A gabatarwar da muka jiya mun nuna maka cewa lamarin sun san ba haka ba ne, zaɓi ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Har mun kawo misali da yake nuna kan cewa Annabi Yakub a cikin 'ya'yansa yana da 'ya'ya da yawa, sai Allah bai ɗauki babban ba, sai ɗauki ƙarami daga ciki, wato bai ɗauki irin su Yahuza ba, sai ɗauki Annabi Yusuf. Haka kuma a cikin 'ya'yan Annabi Adam, Habila da Kabila, Allah ya zaɓi wasu daga ciki, bai zaɓi wasu daga ciki ba. So yau kuma za mu je daga mu ga yadda kuma annaba suke bayanin misali wa zai zo bayan su. Misali, yawanci annaba sun zo sun yi bayanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda suka ce a ƙarshen zamani ko kuma a ce bayan su ɗin zai zo da cikakken addini, ko kuma zai zo a bayan su ya ɗora daga inda suka tsaya. Idan muka duba Suratul Safi aya ta 6, a nan akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa is qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wal mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To a shi dai na buɗe fassara Alkur'ani da Hausa saboda kada samu kuskure, saboda gaba ki su Wahabiya daga an ƙure sai su koma bibiyar wasalin Larabci. To ina cewa kuma fassaran kenan da Hausa, kuma ka tuna lokacin da Annabi Isa ɗan Maryamu ya ce, ya bani Isra'ila, haƙiƙa ni manzon Allah ne gare ku, mai gaskatarwar abinda yake da tare da ni na Attaura, kuma mai albishir da wani manzo da zai zo bayana sunansa Ahmadu. Sannan lokacin da ya zo musu da ayoyi mabayyana, sai suka ce wannan tsafi ne mabayyani. To abin da ya sa muka kawo wannan ayan shine saboda mu nuna mutane kan cewa lalle shi irin wannan lamarin din kawai ba zaɓe ne da ake shiga kawai a je a kaɗa ƙuri'a ba. A'a, zaɓi ne na ilahiya. It is a divine selection. Allah ne yake zaɓa. Akwai wanda suke da sai Allah ya shirya su sai ya ce to gashi. To insha Allah a zaman mu da zamu dinga zuwa nan gaba, zamu dinga kawo irin waɗannan tukun a cikin tarihi da kuma Alkur'ani. Sa'an nan mu zo mu fara ɗauko ɗaya bayan ɗaya, mu zo muna bayyana, muna ga cewa to mu ɗora su kuma akan ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ajiye, wanda da shi ake auna a gane imami, kuma da bayaninsa da ya yi, sai mu ga kan cewa shin da gaske ne zaɓe muka yi kamar yadda Wahabiya suke yin zaɓe, in za su zaɓi khalifa Annabi sai sun yi zaɓe, ko kuma sai sun zunguri wannan, sai sun soki wannan, sai sun soki wannan kafin su ce eh ga wannan ne zai ci khalifan Annabi, ko kuwa a'a ka'idar Allah da Annabi ne da Allah suka saka da ake da su ya sa aka zaɓi Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam. A dinga bibiya, ku ci gaba da bibiyan mu a irin wannan bidiyo insha Allah, da Allah za mu dinga kawo muku irin makamancin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.